Daga jiya Alhamis zuwa yau Juma'a, abin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta shine labarin canzawa shafin Facebook suna izuwa Meta, wanda mai shafin Mark Zuckerberg ya sanar, inda mutane ke ta ci gaba da rubuta Meta a shafukansu tare da tsokana. Ana to sai mun haɗu a Meta ko wani sabon samfuri. Sai labarin da ke biye masa kuma daga masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood ne, inda aka samu kwan gaba kwan baya dangane da ba da belin Aryan Khan, ɗan gidan Shah Rukh Khan, da aka ce zai fita a Juma'ar nan, amma kuma a yammacin Juma'ar aka fasa, aka ce sai ya kai Asabar sakamakon jinkirin karasowar wasu takaddunsa, inda masoya Shah Rukh Khan ke ta magana a kai. Wasu na cewa ai duk abin nan saboda baban shi aka yi, Aryan kawai ka cire Khan a sunanka sai kaga komai ya zo maka daidai. Wasu kuma na cewa ai da wannan jan ran da ake yi gwara a riƙe shi kawai gaba ɗaya. Mutane sama da 26,000 ne suka bibi wannan labarin a ƙasa da mintuna 30 da aka wallafa labarin. Sai labarin ƙarshe kuma daga ɓangaren siyasa ne, inda shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ce babu ruwanku da kamfen yanzu don saboda zarcewa ta, saboda a shekarar 2023 ni zan bar kujeran nan, in ji shugaban ƙasa Muhammad Buhari. Shugaban ya faɗi haka ne a Makka yayin da yake wani taro tare da ƙungiyar wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar Saudi Arabia, inda mutane daban-daban suka fito suna faɗan mabambantan ra'ayoyinsu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.